Ba ni son faɗa, amma abin da aka yi coronation ne, kamar naɗi ne, ba haka ake yi ba. Ai na gaya maka ka'ida. Yanzu ta za a yi consensus a ka'ida? Listen, form misali na gwamna guda uku ne a sani na aka mallaka. Iya kwaya ɗaya ne yake wurin, masu guda biyu ba sa wurin. Kuma ba wanda doka ta yadda ya zo table na consensus sai wanda ya mallaki form, yake da expression of interest da ake sai da shi naira miliyan 10. To guda uku ne, ɗaya fom ɗin na wurin, a lokacin ma ba a ba wani ba. Waɗanda suke da guda biyu mallakar kansu ba sa wurin. Idan aka samu consensus, duk wanda baya da expression of interest dama baya cikin consensus. Amma asalin shiga takara, ciyaman na party na ƙasa ya faɗa, shine wanda ya cika fom ya mallaka, dole sai ya rubuta in writing. To mutane uku abu ya shafa, sai ya zama ɗaya ne yake wurin, biyu ba sa wurin. Zai iya yiwuwa a ce da yawun bakin su an yi hukunci?
Amma ta ya kake shirin kalubalantar wannan mataki?
Abin da muka faɗa shine cewa za a je a yi direct primaries, kuma alhamdulillah shugaban ƙasa ya goyi bayan haka, jam'iyya ta ƙasa ta goyi bayan haka, jam'iyya ta jiha ta goyi bayan haka. To ai damu abin da muke faɗa, ba ma faɗa da kowa, mun ce dai dole sai an yi adalci. Don haka ba wani kalubalanta. Abin da ya saura a gaba shine direct primaries din, yaya za a yi shi?
Shugabancin jam'iyya ko kuma shi kansa gwamna, akwai wanda ya yi maka magana ya nemi aka zo a zauna a yi maslaha ko kuma a samu fahimtar juna a yanzu?
Dukkan wani gana da ake a mataki na farko, ba komai ake fito a faɗa ba. Har ga Allah akwai reaching out da ake yi, ko aje a ko su dattawa da suka neme mu da suke da mutunci da daraja da matsayi daga jihar Gombe, wanda kusan kowa yana ga girman su, su ji me ke faruwa. Muka musu cikakken bayani, kuma wasu abubuwa da shaidu na abubuwa da suka faru da sauransu. So kaga dole mu ba su benefit of doubt a ga yadda za a yi. At the moment tun da an ce za a je a yi direct, ba matsala. Babban kalubalen, shin direct primary za a yi na adalci ko na zalunci? In na adalci ne, to albishirinmu, jam'iyyar mu da izinin Allah za ta yi nasara. In na zalunci ne, hatsari ya faru, to kowa zai rasa, al'amarin zai lalace, don Allah bai taba goyon bayan zalunci ba. Kuma zaluncin nan, ko ni aka ba wa zalunci, Allah ba zai banni ba. Allah baya goyon bayan azzalumi.